Kamar yadda muka sani, idan kana a social media ɗin nan, misali kana abubuwan online, zai iya kasancewa ka manta password ɗinka wani lokacin. Ka sani cewa misali idan ka manta password ɗinka, idan dai na wani application ne, kar ka yi saurin forget password ɗin wannan application ɗin misali. Abin da nake nufi a nan shine, matuƙar dai ya zamana cewa wannan wayar ce a hannunka, abu mai sauƙi da zaka yi shine zaka iya gano asalin password ɗinka ba tare da ka ce za ka yi forget password ka sauya wani ba, sai ka ci gaba da amfani da asalin password ɗinka. So ku zo ku ga yadda za ku gano wannan passwords ɗin naku, misali ko da ka manta na application. Domin gano wannan password ɗin naka, wannan shine abu na farko da zaka fara yi. Abu na farko da zaka fara yi a nan shine ka je a cikin settings na wayanka. Once ka shiga a cikin settings na wayanka, ka je gurin Google. Idan ka shiga Google, ka danna kan gurin da aka ce "Manage your account". Once ka zo manage your account, abin da zaka yi a nan ɓangaren shine ka zo gurin da aka ce security. Idan kana ɓangaren security, ka ja a sama, misali ka yi scrolling, zaka je gurin da zaka ga cewa password manager. Wannan password manager ɗin ka yi.